Jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da za mu ci gaba da karanta muku littafin Matar Aljan, wanda Ummi Mukhtar ta rubuta. Jiya mun tsaya gurin da Abba Wallabe yake shaida masa cewar an tsayar da bikinsa tare da na Dr. Shirin. So yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Lamir ko da ji zancen ba ƙaramin murna ya yi ba shi da Khadija. Bayan sun koma gida kamar da awa ɗaya, injiniya ya tura wa Alhaji Kabir da kuɗi kimanin naira miliyan 2 na komai da komai, amma ban da sadaki. Amira kuka ta shiga ɗaki ta kama yi na takaici. Takaicin rashin Lamir ko wahalalla. Yamma na yi ta ji muryar mahaifanta sun zo da murna, ta fito ta faɗa jikin Ina Ladi tana murna. Bayan sun gama cin abinci ne nan suke sanarwa Hajiya cewa sun zo tafiya da Amira ne, za a yi mata aure, wani ɗan uwanta mai suna Umar za ta aura, kasancewar ya gama karatu kuma har ya samu aiki a nan cikin garin Abuja. Dama tun suna yara aka ƙulla musu maganar aure idan sun girma. Dan Hajiya ta murna sosai, nan ta ce su kwana gobe. Gobe sai direba ya kai su lokacin injiniya ya dawo. Na mahaifin Amira ya ce wallahi a hanya suke, amma za ta dawo musu cingam ɗin biki. Na Hajiya ta ɗebo kuɗi masu yawan gaske ta ba wa mahaifin Amira, suna ta godiya, ta ce kuma za su zo ne, za su zo da injiniya har gida. Na Amira ta haɗa kayanta suka tafi tana sharar ƙwalla. Bayan sun tafi Lamir ya dawo, Momi take gaya masa tafiyar Amira, nan ya ji kuma ba daɗi a ransa. Ya ce Allah ya sanya alkhairi, amin. Momi ta ce sai dare injiniya ya dawo take sanar masa, ya ce take sanar masa, ya ce to ina ga jibi sai mu je, to sai mu je ko. Ta ce to Allah ya kai mu, ya ce amin. Bayan kwana 2 suka je garin inda injiniya ya ba su kuɗi mai yawa, ya ce a yi mata siyayya. Nan mahaifin Amira ya ce ai wannan kuɗin sun yi yawa. Ya ce ina yawan suke. Godiya suka yi masa sosai, Amira ma ta yi godiya, har waje suka rako su, sai da suka tafi sannan suka juya zuwa cikin gida. Yau ta kama Juma'a, gaba ɗaya gidajen biyun cike suke da jama'a 'yan biki, kowa ka gani cike yake da farin ciki. Amaren sun yi matuƙar kyau. Ƙarfe 5 na yamma aka fara gudanar da kamu daga kowane ɓangare, guri na musamman aka kama. Shigar doguwar riga suka irin ta amare, hannayen nan nasu sun sha ƙunshi, jikin nan yayi santsi tamkar jikin kifi, sai walwali suke. Nan aka fara gudanar da kamu yayin da aka yi musu wanka da ruwan turare. Ruby ma ta yi kyau don tare aka yi musu dilka, sai dai su tasu ta musamman ce. Na aka fara gudanar da kamu yayin da aka yi musu wanka. Su tasu ta musamman ce. Ƙarfe 7 daidai kowa ya watse. Hajiyar Khadija ta yi mata siyayya ta gani ta faɗa da kuɗin da injiniya ya bayar, 2 million. Tuni aka yi musu decoration inda kowanne gidan ya ɗauki kyau na musamman. Lamir ji yake kamar ya jawo goben, haka shi ma a ɓangaren Shirem. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren guda. Ɗaurin auren duka angwayen da amaren nasu a bisa sadaki naira 50,000. Hajiyar Lamir musamman kafin bikin ta ɗauko wani shahararren malami kuma mai tsoron Allah ya ba shi addu'o'i da zai dinga yi kulli yaumin na kariya. Sosai yake jin daɗin jikinsa game da addu'ar da yake yi. Wani waje na musamman aka kama wanda aka ƙawata sosai da kwalliya. Nan amare da angwaye suka zauna kowanne kusa da amaryarsa a bisa tsari. Amaren sun yi shigar doguwar riga ruwan zuma, hatta shoes da handbag duk ruwan zuma ne, har sarƙoƙin da ke wuyansu. Jama'a kowa na zaune a muhallinsa yayin da aka kewaye su da kayan ciye-ciye, yayin da Malama Maryam ta fara nasihohi da yadda zamantakewar aure take. Lamir ta jifan Khadija yake da wani kallo na love domin Allah Allah yake a kai masa matarsa. Shiram na lura da shi, don haka ya matso da kansa daidai kunnen Lamir ya ce ya dai a bi fa a hankali, you know she's young girl.
Lamir ya yi murmushi ya ce, "Babban yaya, me ka gani?" Ya ce, "A ba komai, na ga kamar kana zumuɗi ne." Lamir ya ce, "Kai ma ai a game ka." Sai kuma ya yi shiru, nan suka sa dariya baki ɗaya. Misalin ƙarfe 6 aka watse daga walimar bayan an gama ciye-ciye da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. Yayin da kowa ya koma gida cike da gajiya. Da ƙyar Shiram da Lamir suka yadda suka rabu dama ran nasu cike da so da kulawa. Iman suna komawa gida, musamman Hajiya Karima ta kira ta, ta shigar da ita ɗaki, ta ba ta wani haɗin magani na musamman wanda ya haɗa da na tsarin jiki da na maganin mata. Da ƙyar ta shanye tana ta ƙoshi, Hajiya ko na daɗa ɗirka mata shi, sai da ta shanye duka sannan ta ƙyale ta. Ɗakinta ta koma ta yi wanka, ta haɗa da haɗaɗɗen ruwan wankanta wanda na musamman ne tunda aka kusa bikin dama da shi take wanka. Khadija ma haka. Suna komawa Momi ta sa ta a gaba ta daɗa gyare ta. 'Yan biki ana ta hira har misalin ƙarfe 1 ba wanda ya yi bacci, yayin da Shiram ke maƙale da phone ɗinsa yana ta kiran layin Iman amma a kashe. Washe gari Lahadi haka aka tashi da hidimar biki, amare sun yi kyau iya kyau, amma kowacce tana gida a keɓance da ƙawayenta ana ta hira. A misalin ƙarfe 6 daidai Shiram ya aiko da motoci guda biyar na ɗaukar amarya. Abun kamar haɗin baki, Lamir ma ya aika da motoci da abokansa don ɗauko masa Dija. Haka abban Iman ya sa ta gaba yana mata nasihohi masu ratsa zuciya. Hajiya Karima ma haka, Khadija ma amma an mata nasihohi sai kuka take tana ji a ranta ina ma kar ta tafi ta bar su. 8 daidai motar da ke ɗauke da su Iman ta faka a ɗan ƙareren gidan mijinta Shirem a nan GRA, wanda tsayawa faɗar tsaruwarsa ɓata lokaci ne. Nan aka wuce da ita makeken falonta har biyu wanda ƙofofinsu duk na glass ne, da ɗakuna guda huɗu ne, kowanne akwai gado na alfarma, kuma tsarin adon ɗakin kowanne daban ne. Da wuri kowa ya watse, Iman na riƙe da Ruby suna ta kuka. Wata ce ta ce ya kamata ta taso a tafi, amma ta ce ita ba yanzu ba. Sai wajen ƙarfe 9 angwaye suka shigo. Ango ya yi kyau iya kyau, sai ƙamshi yake, yana sanye da farar shadda gizna. Bayan an yi wasa da dariya nan wani abokin Shiram ya ce zai kai Ruby gida. Dama tun da ya shigo yake kallon ta don ta yi masa, kuma yana ji a ransa ya samu matar aure. Ta Allah tabbatar da alkhairi, Ruby. Har gate ya rako su yana musu godiya, mai gadi ya wa sallama sannan ya shige cikin gida. A bakin gado ya same ta ta lulluɓe face ɗinta da dukkan jikinta cikin farar atamfa mai rashin gold kaɗan a jikinta wacce super ce, ta haɗu iya haɗuwa. Tsaye ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallon ta yana murmushi. Tana jin sa amma ta kasa ɗagowa sa da ido saboda kunya. Ɗan takowa ya yi har kusa da ita ya zauna a kan bed ɗin, ya ɗan yaye mata mayafin da ke kanta gami da tallafo fuskarta yana shafawa. Ƙasa ta da kanta cikin jin kunya ya ƙara kamo hannunta yana shafawa. "Wow, amma ƙunshin nan ya min kyau fa, Diana." Ta ƙara ƙasa da kai, hannunta ya jawo suka sauko ƙasan kafet ɗin wanda ya zaunar da ita, shi kuma ya nufi kicin ya ɗauko plate da cup. A nan ya same ta ya zauna ya zuba musu sassanyen juice da su kaji, ice cream da yogurt, amma ta ce ba ta ci, ta ƙoshi. Da ƙyar ya samu ta ci kaɗan wanda a baki ya bata tana ta rufe fuska. Bayan sun gama ne ya fito toilet ya yi alwala, ya ce ita ma ta je ta yi, sai da suka yi sallah. Amma ta ce ba ta ci, ta ƙoshi. Da ƙyar ya samu ta ci kaɗan wanda a baki ya bata tana ta rufe fuska. Bayan sun gama ne ya nufi toilet ya yi alwala, ya ce ita ma ta je ta yi, sai da suka yi sallah suka idar wajajen suka nuna godiyarsu ga Allah da ya nuna musu wannan rana. Ya kama kanta ya yi addu'a, daga bisani ya ce yana zuwa. Wani haɗaɗɗen room ya nufa, bathroom ya shiga ya sallaɓa sabon wanka, ya goge jikinsa da towel, ya feshe jikinsa da turaren jiki.
Masu ƙamshi da turaruka. Singlet kaɗai ya sanya, sai wani ƙaramin wando. Ya kalli kansa a cikin mirror. Ya murmushi yana shafa gashin kansa. Ɗakin ta ya dawo, tana ganin sa jikinta ya hau rawa. Shi ko murmushi yake, ya matso kusa da ita ya ce, "Kin yi wanka ne?" Da sauri ta ce, "Eh, eh, eh, na yi." Dariya ya kamo hannunta, nan take idon ta ya cika da ƙwalla, ya ce, "Me na miki?" Cikin in'ina ta ce, "Ba komai." Kwantar da ita yi akan bed yana shaƙar ƙamshin turaren da ke maƙale a fatar jikinta. Yana jin wani sauyi, nan ya haɗe mouth ɗinsa yana kiss. Da sauri ta zare jiki ta ce, "Kai haƙuri, period nake." Da murmushi ya kalle ta ce, "Allah ko? Shi yasa na ga kin yi sallah yanzu." Cikin daburcewa ta ce, "I'm sorry, wallahi ba ka ƙarasa ba." Bai ƙarasa ba, ta ƙarasa ba, ya ɗauke ta cak sai kan bed, ya kashe ƙwan da ke ɗakin. Ni ko na yo out, a sha love lafiya. Misalin ƙarfe 9 abokan Lamir suka watse bayan Ibrahim ya gama masa tsiya iri-iri, ya kai masa duka ya ce, "Oya mu je, zan rufe gidana." Ibrahim ya ce, "Korata ma kake? Kar ka damu, komai dai an yi an gama, sai a yi ƙoƙari a samo mana twins." Nan suka yi dariya, ya rako su har bakin gate. A lallaɓe ya same ta sai kuka take, ya ƙarasa da sauri ya ce, "Oh no, my baby. Kukan ya isa haka." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yanzu shikenan mun daina kwana gida ɗaya da ni da mommy?" Murmushi ya ce, "Ba gani ba, ni sai mu riƙa kwana tare ko?" Ya kalle ta yana aika mata da murmushi mai siya zuciya. Ta langaɓe ta ce, "Ni dai a'a." Kamo ta ya rungume ta. Ta yi saurin zamewa, ya ƙara jawo ta yana mata cakulkuli. Da gudu ta tashi ta nufi ɗaya bedroom ɗin ta saki. Da sauri ya bi ta yana dariya yana buga ƙofar, ya ce, "Baby, please open the door." Cikin kunya da murmushi ta ce masa, "Sai da safe." Ya ce, "Tab, kin ma isa wallahi, ko ki buɗe ko na kira brother ɗinki." Ta yi dariya ta ce, "Kira sa ɗin." Ya ce, "Oh, haka kika ce." Ta yi shiru ta kifa kanta akan gado tana murmushi. Ya fi minti 20 a tsaye amma ta ƙi buɗewa. Dariya ya ce, "Yarinya, za ki sani ne." Ɗaya room ɗin ya koma ya ɗauko wayarsa ya hau neman layin Dr. Shiram. Sau biyu tana ringing ya ji an danna kashewa. Ya yi murmushi ya ce, "Uhum, lallai lallai ne." Bai haƙura ba ya ƙara kira, sai ya ji gaba ɗaya wayar ma an kashe ta. Tsaki yayi ya ce, "Kai ma za ka sani ne." Plate ya ɗauko ya jera musu komai, ya ƙara nufar room ɗin. Ya yi ta knocking yana tana jinsa, amma ita duk tsoro ya kama ta. Sai ta ji voice ɗinsa yana kuka yana cewa, "Shikenan, ni bari ta bar gidan tunda ba za ki buɗe ba." Sai ya alamar ya tafi. Nan ta taso a hankali cikin sanda ta buɗe, ashe da ma laɓewa yayi. Tana buɗewa ko ya kamo ta ya sa dariya ya ce, "Yaro man kaza." Kunya ta ji ta ce, "Don Allah ka cika ni, ni bacci nake ji." Da ƙyar ya samu suka ci kaye-kayen, suka yi sallah gami da addu'o'i. Hannunta ya kama ya ce su je ta masa wanka. Nan ta zaro eyes ta ce, "Wallahi ban taɓa yi wa kowa wanka ba, bare kai babba." Bata ƙarasa ba ya sunkuce ta sai toilet tana ta mutsu mutsu. Nan ya rikice ganin halittar ta. Daga nan ya ɗauko ta ya dawo da ita bedroom, ni ko na yo out. Imam ne yake ta rusa kuka a cikin wani baƙin daji, duk ya koma ɗan ƙarami da shi. Ya motse, domin a duk sanda ya niyyar tunkarar Iman jikinsa sai ya kama da wuta saboda addu'o'in da take da kuma magungunan tsarin jikin da malam ke mata. Sosai ya yi baƙin cikin rabuwa da ita, don haka ya yanke shawarar nisantar 'yan uwansa aljanu, ya keɓanta kansa cikin wani daji, shi kaɗai yake rera kuka yana kuma jinyar jikinsa. A ɓangaren su Dr. Shraim kuwa, da sassafe Dakta ya riga Iman tashi, da kansa ya nufa kicin ya haɗa musu breakfast. Ya jera a dining. Sai da ta farka ya mata kiss, ya ɗauke ta ya mata wanka. Tana jin kunya, shi ko sai tsokanar da yake yadda ta dinga kuka jiya tana ba shi haƙuri. Sai da suka kimtsa suka nufi dining, a daidai time ɗin su Khadija da Lamir su ma suna breakfast. Dakta ne ya ɗauki wayarsa sai ya ga kiran Lamir da ran jiya, don haka ya murmushi ya yi dialing number Lamir. Da sauri Lamir ya ɗauka, suka gaisa suna murmushi kamar suna ganin juna. Dakta ya ce, "Ya dai na ga kiran ka jiya amma ina busy ne shi yasa." Lamir ya dariya ya ce, Ni ko na san kana busy, dama ƙanwarka ce ta rufe min ƙofa ce, shine na bugo maka don na kawo ƙara, ashe ban sani ba ma kana busy." Dariya suka yi gaba ɗaya.
Dija ta kalle shi ta harare shi ta ce, "Au, kowa ma sai ya ji." Lamir ya mata signing. Lamir ya mata signal na gira, har yanzu phone ɗin na kunnensa. Dakta ya ce, "To, da fatan dai baka wa ƙanwar tawa aika aika ba." Gaba ɗaya suka sa dariya. Lamir ya ji kunya, ya yi saurin kashe wayar. Iman ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Faɗi." Ya ce, "Faɗi me kike so ki ce?" Da gudu ta corridor, shi ma ya bi ta yana dariya. Zuwa yanzu an gama hospital ɗin Dr. Shirem, wanda aka zuba kayan aiki 'yan ƙasar waje masu kyau da tsari, in ka gan shi sai kai zaton a ƙasar waje kake. Annur Special Hospital kenan, wanda ya ɗebi ƙwararrun ma'aikata wanda suka san makamar aikinsu. Tuni aka fara ziyartar hospital ɗin daga rassa daban-daban, sai dai akwai kuɗi amma akwai cajin lafiyar ɗan adam. Khadija ta koma school, yayin da Iman ma haka, tare suke zuwa inda suke karantar science. Bayan shekaru 2 Khadija ta haifi 'ya mace mai kama da ita sosai, sai dai yayin da Iman ta haifo ɗa namiji mai kama da Dr. Shiram. An sha shagali sosai, yayin da yarinya ta ci suna Maryam, shi kuma namijin ya ci sunan Habib. Rayuwar farin ciki suke gudanarwa a tsakanin ma'auratan, yayin da arziki ya buɗe musu. Iman har babban waje ya buɗe mata. Tana sai da kayan gyaran jiki, yayin da ta ɗebi ma'aikata domin musamman ta je ta yi course akan makeup, kuma sosai take samu, daga state state ake zuwa saboda ta iya gyaran jiki da kwalliya. Anan na kawo ƙarshen wannan novel. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Mun gode, mun gode, mun gode mabiya wannan novel. Ina miƙa gaisuwa a gare ku, Ummu Nawaz. Allah ya bar zumunci. Bye bye. Allah ya sa. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, abu kuma da aka rubuta shi daidai a ciki Allah ya haɗa mu a ladan. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka amfana da shi. Sai mun haɗa sabon novel ɗinmu na gaba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ku ci gaba da danna mana wannan alamar ta subscribe, sannan idan abin ya burge ku,